Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai sun kuntar da mutane biyu daga 'yan ta'adda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai sun kubtar da mutane biyu da 'yan garin Burtai na jihar Borno bayan sun kai agajin gaggawa. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun Task Force Brigade ta 27 tare da Special Force Battalion ta 135 da jami'an CJTF ne suka gudanar da aikin. An ƙaddamar da harin ceton ne da safiyar ranar Laraba bayan sace mutane bakwai a yammacin ranar Talata. Sojojin sun gano mutanen biyu ne daga cikin waɗanda aka sace da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne suka sace su a lokacin da suka ji motsin su, sannan suka tare su. Waɗanda aka gano sun haɗa da Alhaji Muhammad Ali Mai Akaci, kansila mai ci a ƙaramar hukumar Biu, da kuma Malam Aliyu Yusuf, malamin addini kuma shugaban ƙungiyar Shu'a'ur Islam ta jihar Borno. Mutanen biyar ne suka rage a hannun 'yan ta'adda, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Biu mai ciki da mata uku, yayin da rahotanni suka ce sojojin na ci gaba da aikin nemo su. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.